In ba kai ba, ba za a yi ba, idan ku ka sa a yi dole a yi sarkin dara, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa adalin sarki waliyin sarki ta kala lafiya sarkin dala.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin dala sannan mai martaba.
A dai risina wa mai martaba sarkin dala.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Takun ki ɗaya tangaran fulanin dala, mai farar aniya na sani tana da adala.
A'a, ɗan Makoyo,
Allah ya taimaki tangaran.
yau kai ne a gidan nan tun da aka yi naɗi ɗan Makoyo shiru.
Allah ya ƙara miki lafiya. Wallahi Allah ya taimake ki, kwana biyu ne abubuwa sun yi yawa. Yau in zo a ce mun kaza kaza, yau in zo abubuwa wallahi duk tafiye-tafiyen duk lokacin da ran zo saɓani miki ranka irin ke daɗe.
Ana can ana tafiye-tafiyen da muka yi ko? Eh, ai.
In na zo sai a ce ba kyanan ko za ki fita ko aiki kike yi.
Haka ne to ai ɗan Makoyo mun yi waya da Hajiya Babba.
Allah ya taimake ki. Allah ya taimake ki.
Lokacin da na dawo daga Egypt ta ce mini an kawo kaya ɗan Makoyo, to Allah ya saka da alheri dai ba a gajiya da ɗawainiya.
A ba komai, ba komai tangaran, mu ne da godiya ai.
To, ɗan Makoyo, bari in sa a kawo maka wannan na sa aka yi wa sarki da shishi.
Allah ya taimaki Fulani, eh kuma ana ta dai ɗawainiya da mu yau wannan gobe wancan, yau ɗan dashi shirin ciki kenan.
A ba komai, ba komai.
To amma dai kin san me Fulani?
Eh, yau za ka ci da shishi. Na'am.
Kafin wannan ta magana ce ta kawo ni.
To, ɗan Makoyo Allah ya sa dai baka haɗu da haɗarin fada ba.
A'a ba wani haɗarin, ba haɗarin fada, ba haɗarin fada ba ne Fulani.
Daga naɗin nan a ce ko wani abu ya fara faruwa. To fa.
Dama wani batu ne kar ki zo ki ji abin ta sama, na ce bari in zo in fara ƙyanƙyasa miki, fara faɗa miki. Kin sani, kin san da abin ko baki san da shi ba?
Me ya faru ɗan Makoyo?
To Fulani, ina maganar wannan doki da kika sa Wambai ya ɗauko
Eh, daga gidan Galadima.
daga gidan Galadima.
Ƙwarai.
To da ni da Galadima mun haɗu mun ɗauko wannan doki.
Galadima kuma ko dai Wambai?
To da ni da Wambai mun je mun ɗauko wannan kili daga gidan Galadima.
To, yau to ko kai fa'ida ka ce min da kai da Galadima.
Eh mantawa ne, eh mantawa ne Fulani.
Yauwa. Kana nufin ka ce wannan dokin yau an ɗauko shi kenan.
Wannan doki ina yaron nan Balarabe.
Ɗana za ka ce ɗan gurin Wambai.
Eh, eh ake faɗa min wai jiya da daddare sun hau kilisa ya shigo gidan da daddare ko ya aka yi ya aka yi dai yaron nan Balarabe.
Waye, Balaraban wannan gidan kuma?
Eh yanzu ake tarata ake faɗa min da nan shigo.
A'a, bai shigo ba, bai shigo ba, bai shigo.
To na yi tunanin ko ya zo ya same ki ne ya faɗa miki wani abu.
A'a, bai same ni ba gaskiya Balarabe.
Ba abin da ya faɗa miki.
A'a, ba abin da ya faɗa min.
Fulani kin tabbata ba abin da ya faɗa miki yaron nan?
A'a, yo ɗan Makoyo zan gaya maka zancen wasa dai. Ai ni yaron ma ina ga na kai sati ban gan shi ba, nan yake shigowa ya same ni ina da abinci in bashi, ya kwana biyu bai shigo ba gaskiya Balarabe.
To ba wani abu. To shi dai wannan kili an ɗauko kili.
To.
Sannan Wambai Allahn ka tafi fafur ya ce doki faɗan kili ba zai koma bargar sarki ba.
Ban gane ba.
Doki ya dawo kenan wai.
A'a, ban gane ba. Doki da aka ɗauko dama ba a shigo mana da shi cikin gidan nan ba?
Ina aka shigo da shi Fulani?
Yana ina to dokin?
Yana gidan Wambai ai.
A'a, ya haka daga gidan Wambai sai gidan Galadima sai gidan wane ne?
Yana gidan Wambai ranki ya daɗe.
To ai ba haka muka yi da Wambai ba. Ce mishi ne ya je gidan Galadima, ni na bashi umarni na ce ya je gidan Galadima a ɗauko doki nan a damun da shi nan gidan. Kuma yanzu an da shi ya riƙe a hannun shi?
To fafur dai ya an hau wani tudu wani gangare shi dai ya ce ba inda za a motsa doki iya nan. Ai shi ma ɗan cikin gida ne kuma doki iya da gadansa.
Yana da gadansa?
Abin da ya faɗa min yake.
Dokin mai martaba ne fa.
Dokin mai martaba ranki ya daɗe.
Ina zuwa barin kirawo shi. Ina zuwa. Je ka ɗan Makoyo, na gode. Je ka, je ka, barin kira shi ina zuwa.
To Allah ƙara miki lafiya Fulani. To Fulani.
Ikon Allah, wannan wace irin masifa ce kuma.
Ke zo gada mai gozo na sha ruwan Allah in baki babbiya ta ba ina tsalle in tarwa maki mari. Abun sanin ki ne hona sauwaƙe maki kuma na ce ki kwashe kayan ki kin kwashe kin gidanku. Gashi kuma yanzu na ga kin dawo.
Ai mai gida zanzaro, in dai kana shiga cikin gari kana so zuman nan ta Alhaji Murtala Sise ta kamfanin Sise Holi, to da ni da kai mutuka raba.
Au kin ga tawa an shi dan lakata.
To zanzaro ila haira.
Sise Hone mai kawo nagartacciyar zumar da ba ta da haɗi daga icce sai mazubinta, wacce Kanawa suka gwada suka ga amfaninta kuma suke addu'a da san barka.
Ai da ka sani ni kai na Zanzaro ina sarin ta in kai ma 'yan uwanmu da ke can garin Ciwon Kukun Wankun.
Malam Zanzaro Sise Honi domin sayan ɗaiɗai ko sari. Mazaunin Sise Honi na farko yana nan a kasuwar Dawanau kusa da tasha, hannun riga da shagunan ɗan gawan, ko ɗayan mazaunin su da ke Bacirawa, gidan Inna, hannun riga da asibitin Waziri Gidado, ko kuma Sharaɗa Bestiri, gidan Asama'u Ado Bayero. Sai sabon mazaunin su da ke Kurna, hannun riga da Rufaida. Sai babban wurin da aka buɗe Katsina Road, babban Plaza New Akeja, ko ka tuntuɓe su ta nambobin waya kamar haka: 08029826060 ko a 07060736765.
Ka rufe, kana ciki ko baka ciki? In kana ji na ka fito. Salim! Salim!
Mami. Mami.
Neman ka na zoyi, ka ga ba kiran ka ne ba, takanas na biyo ka ɗaki.
Me kuma na yi, mami?
Ni zaka ciwo mutunci, ka zubarwa da mutunci da kima a garin nan? Zuwa kai ka samu babanka ka ce ka yadda zaka aure 'yar gidan sanata ko me?
What did I do this time again?
Me kuke nufi da ni ne a gidan nan wai?
Ah, mami, ai kamata yake bincike ki ji.
A hakan sai ka faɗa mu in ba haka ba ne ba. Ai yanzu daga wurin shi nake.
Daddy na je na gaida shi, na gan shi yana hutawa da yammacin nan, sai na je na gaida shi. Ina zuwa ina gaida shi, yadda kika san dama nema na yake da zancen wai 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 Nafisa, wai in aure ta, wai ina kawo ta gida, me me me.
Sai aka yi yaya?
To ni ma ban ga abin da aka yi ba. Ko da na kawo ta gida ɗakin Yusra na tura ta je ta kwanta.
Yanzu zancen auren ya ku sai ka ce mai ka yadda ka aminta ko kuwa?
A ni gaskiya na faɗa masa zai banni na zaɓi na. I have about seven women in my life.
Kar Allah ya mun shiru a maganan seven women, ana maganan yanzu ga abu ya kunno kai ya dage ya ce za a yi, kana wani seven za ka aura lokaci ɗaya?
Ai to wai shine I have to make my choice ai.
Sai da na gaya maka tintini ka je ka nemi 'yan gidan shugaban ƙasar nan, matan na aminiya ta ce, ko menene za su baka dan ba lalacewa, ko me kai za su baka 'yan su, ka tsaya kana abubuwa gashi nan ai sai a baka sadaka.
Ai, kun bani number ta Kin ga na kira ta ba ta picking calls ina ba.
Baka da ba za ka iya zuwa gidan, in ka je gidan za a hana ka shiga?
Na yi mata WhatsApp. Ah, ni ba na son protocols ɗin gidan shugaban ƙasar nan.
An san kai dan waye ai. Idan ka kira ni ka ce min ga ka je, na gaya mata ko waye a bakin gate za a baka ka shiga.
Gaskiya kin ga tana da ego yarinyar nan. Ni ma ina da nawa ego ɗin.
Wancan zaka je ka kwaso mana to ba fa ka isa ba.
Ba za mu yi A'a, I'm not saying I am not saying zan auri Nafisa.
Me na ƙasa ne ya ci balantana na sama.
Har yanzu ban yi settling for any girl ba.
Amma baka tsaya ka ja da mahaifinka ka gaya mai cewa baka isa ba, to ni dai na baro shi akan sai an yi auren.
A'a, Na faɗa masa.
Ko na dole ne an maka ka tafi da ita ai.
Mami, na faɗa masa ni fa I have to make a choice. Ina da zaɓi ni ma da zan zaɓa. Kuma da kuka yi auren ku da ke da shi, ku da kuka yi aure da ke da shi, auren dole aka yi muku?
To shi da baka aminta ba ya ce za a yi auren? Kai, rashin kunya kuma zaka min? Ai ba wannan na tambaye ka ba, ina ruwanka da auren mu, ko na dole ne ko na soyayya, ba ruwanka, kawai ka gama an haifo ka, to ba ruwanka da wannan zancen. Ni dai zancen da nake maka yanzu, ba ina da rai ina gidan nan ba za ka auri wata 'yar gidan sanata ba. In za ka ɗauki kafa ka tashi ka je ka nemi wancan auren ka je, dan sai dai in kila aure biyu za a yi, shi yana aura maka 'yar gidan sanata, ni ina aura maka 'yar gidan shugaban ƙasa, sai mu ga wake da iko.
Mami, magana ta Allah, yarinyar nan ba za mu shirya da ita ba. In an yi aure ma ba za mu zauna lafiya ba. Na faɗa Tana da tsiwa da rashin kunya.
To wai kai wa kake so ne? Kai wa kake so a cikin bakwan yanzu da kake cewa kana da su?
Ba ta Abin nan nutsu tukunna in ƙara in ƙara assessing ɗinsu yadda ya kamata.
Ba ka da shi kenan, to sai ka ci gaba da natsuwa a lokacin da kake neman natsuwa, a lokacin za a yi maka auren.
Amma dai waccan gidan president, gaskiya auren mu da ita ba zai yiwu ba. Ki canja.
To sai ka auri sanatan tunda dama ita kake ɗaukowa.
Ki canja. A, ni ba ita nake ba, ban dai ce ba.
Au to, kai ma a zuciyarka baka da wanda kake so?
Kawai dai tana cikin gaba gaba dai cikin wa'anda dai nake so.
Ni fa abin da nake hangowa na kamar gaba ɗaya kai fa ba hankali ne da kai ba. Tsiran mu muke nema. Wannan kujera da muke da mulkin nan tenuwa ce. Ana zuwa yanzu muka faɗi wani zaɓen, ko mun ci ko ba mu ci ba, shikenan. Idan kana auren 'yan gidan can kuwa, ko ma yaya ne za a ci gaba da damawa da mu a ƙasan nan. Gaba za mu yi, saboda ba yanda za a yi a ce babanta ya bar mu muna wahala.
Yanzu in na fahimce ku da ke da daddy.
Idan za ka je ka auro ta, ka je ka auro ta, saboda mu dai wannan kaman jari za mu. My last word zan gaya maka, ka je ka auro ta. Idan kana da wata da kake so a baya, daga baya za a zo a aura maka, ai ba su isa su ce sai an sake ta ba ko kuma sai an yi meye ba ko. To ka je ka auro ta, daga baya za a aura maka ko ma wace ce. Ni dai ba wani zancen da za mu ƙara yi
cikin rayuwata. Ni ma fa I have a life to live. And I value my life fiye da yadda ku kuma kuke wannan ɗinku. Gaskiya ni ya kamata abin nan in zaɓi wadda nake so.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin
Da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da dan kara karan atamfofi, falla fallan leshina da materials, galla gallan shaddodi manya da ƙanana, ya dukan maza na alfarma, tsala tsalan dogayen riguna na mata wato a baya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalli ku yi tozali da shagon Abu ta su kuleka.
Ku siya.
Kai, ni Wambai zai wa haka? Taɓi jam. Ni Wambai zai wa haka? A ɗauko doki ya tafi da shi ya kane kane a gidan shi? Wani irin son zuciya ne. Ha, Allah shirya Wambai. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da ni. Allah taimake ya Tangara.
Barka dai Wambai, kana cikin mutane ne?
A ai Tangara, ai ina cikin mutane kin ganin na wallahi ina dan wasu abu ne, kin san yau na shiga office.
Eh, ba ina so in yi magana da kai ne, zaka dan matsa ne koya ne?
Ah, ai kake da mu daman kina daga waje ne, amma dai ni maganar kawai ma'ana.
Wambai.
Ya yi Tangara.
Ina dokin da ka ɗauko daga gidan Galadima?
Na'am. Doki ai na gaya miki dama an karɓo shi tuntuni.
Eh.
To amma dai an ɗauko shi kai ban dai ci gaya miki an kawo shi ba dai, amma dai doki an ɗauko shi dai. Confirm. Yana gidana.
Eh, to yana gidanka shine na ce Wambai haka muka yi da kai. Ce maka ne fa idan an ɗauko doki daga gidan Galadima, ka kawo min shi nan cikin gidan. Idan ka kawo min shi ma kar ka bari wani ya san cewa dokin nan an dawo da shi cikin gidan nan, tunda ka san inda ne alkawarin nan.
Ya yi Tangaran, ina ga kin manta ne. Doki ai da muka yi da ke zan karɓo shi zan ajiye, in na ajiye abu ya lafa kuma sai a dawo da shi.
To ai ni yanzu abin da nake so da kai, kaga yanzu misali yadda ka je aka ɗauko dokin nan daga gidan Galadima, ba na so ne wani ya zo gidanka Wambai ya ga dokin nan kuma a ƙara samun matsala.
Kaki damu yaya, yanzu zan samu in zo har gida ne magana da ke. Doki da yana guri na kuma kin san dai yana cikin aminci yaya.
To ai abin da nake gaya maka shine ni fa bana son dokin nan wani abu ya same shi, saboda na riga na gaya maka cewa dokin nan nayi alkawari fa, na riga na bada dokin nan, kuma wallahi Wambai ba zan yi alkawari in karya alkawari na ba.
Ba dai gidan dafiti bane za a kai musu doki yaya, kake damu.
To kai zaka kai dokin nan gidan dafiti ko ya za a yi ne?
A'a, zan zo daga baya za mu yi magana. Yanzu da kin ga ina ofis ne ina dan gana da baki tukunna dai a dai mun uzuri dai abin haƙuri.
Wani Wambai.
Na'am.
Kana ji na?
Na'am.
Kana ji na?
Ina jin ki yanzu.
Shawarar da nake tunani ba sai ka zo min da ba ma sai ka zo da dokin nan gidan nan ba. Abin da za a yi shine tunda kuna magana da dufuti, ai kana da lambar dufuti ko?
Eh, dufutin da alawa?
Eh, na Dala. To abin da za ka yi shine ni zan yi wa Hajiya Bilki waya. Zan gaya mata cewa za ka kirawo dufuti yaushe za ku yi mahaɗa a je a kai wannan dokin.
Haka, to ba matsala sai a yi hakan ko?
Yau wato abin da nake so aiki na.
To ba damuwa yaya, ba damuwa. Amma wai ni yaya nace kan kaɗe ki. Wa ya gaya miki an kawo doki ne ma tunda ni dai ban zo na same ki ne miki magana ba.
Ina jin ka. A'a. To wannan dai ba sai ka tuhume ni ba ko kuma ka tsatsare ni na gaya maka wanda ya ka, tunda dai ka ɗauko doki kuma na gaya maka na tabbatar da cewa doki yana gidanka, magana ta ƙare.
Na gaya miki daina bin maganganun mutanen nan sai su dinga kawo muku gulma gulma kuna ɗauka.
Ha, wani gulma? Kai dai ba ka ɗauko doki ba kuma na baka umarnin yadda za a yi da doki.
Ba matsala yanzu dai shikenan tunda an yi haka ne za ki ji zuwan da dawowa.
To shi kenan, sai an jima.
To a huta lafiya, sai da takawa.
Maza dai ku taho.
Motoci gasuwa, oh magata, ga Daf 95 na Mercedes gata, ga Iveco duba, makmamin kawo, wata tanka ma, LPG tanka. Baya ga motoci kala-kala da muke da su, muna da kiran na ɗaukar kaya don nauyin kayanka idan ka zo za a ɗaukar maka ko a sauke maka shi cikin sauƙi. Muna nan a lamba 3A opposite Federal Secretariat ko a gidan Gano Dalar Gyaɗa kan titin Katsina Road, duka dai a Kanon Dabo, ko a sabon reshen mu YAM Worldwide Ventures da ke bypass Na'ibawa Flyover a Kanon Dabo. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 08069081690 ko 08036420667 ko 08036599863. Abba B Motors and YAM Worldwide Ventures, taho kanka tsaye malam, a biya maka bukatunka, kana jin daɗi kana nishaɗi. YAM Worldwide Ventures, kamfanin motocin zamani. Motors Nigeria Limited, daidai da buƙata.
Uwar gida, lafiya ko kika zuba tagumi?
Mai gida kenan, ai ka san watan azumi lokacin fargaba da tashin hankali na ya zo. Bana iya gudanar da azumi yadda ya kamata.
Ba ki da labarin Dr. Jamilu, masanin itatuwa da tsirrai, wanda yake bayar da ingantattun magunguna? Da zarar kin yi amfani da magungunansa, za ki iya gabatar da ibadar ki cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Dr. Jamilu Allah ya masa baiwa wajen bayar da magunguna iri daban-daban domin ƙwararre ne ta kowane ɓangaren cututtuka.
A ina zan iya samun Dr. Jamilu?
Dr. Jamilu na nan a Zoo Road, gidan ɗan Asabe, kusa da ofis ɗin Rarara, ko kuma a kira lambar waya kamar haka.
08035505552 ko kuma 07068564279 ko 08138812277.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Abba Lafazi wanda ya tace shirin da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Ku zo mu gaida mai martaba, Risina wa mai martaba, Sarkin Dala sannu mai martaba, Sarkin Dala sannu mai martaba. Ina dai takunka a sannu, martaba dai sakwar jinin idanu, sannu gamji bai saruwa da hannu, maganin abari kar da ma a somawa. Gaisuwa ga Sarkin Dala.
Lafiya da nisan kwana, Sarkin Dala.
Jiniya ga gwamna, tambari ga sarki, kai ne gaba gaban su ko da sarki. Ki gudu sa gudu ka zama su gwanki, masu shiri to kan ku za ya komawa. Na risina wa Sarkin Dala. Miyo ayari mu je ga Sarkin Dala, miyo kankan wanda kan mu ga Sarkin Dala. Takun ki ɗaya tangaren Fulanin Dala, mai farar aniya na sani tana da adala. Masu shiri su sani tintin kin lula, ga mu nan fada wanki mun taho don gaishe.
Gaishe ki Tangaran Fulanin Dala, dubu jiran mutum ɗaya, irin babban motsi ko na kabari sai ya ji ki. Fatar giwa kin fi gaban mai jima, sarauta ta ku girma naku, talakawan gari na gaishe ki. Takawar ki lafiya Tangara.
Mu gaida dai Galadiman Dala, gaisuwa nake wamban Dala. Mu gaida Daɗi kai ma gaida ka. Na miƙo gaisuwa ajiyan dala. Shamaki kai ma gaida ka.